Ko yalla ya jama'a, kuna lura kuwa, yau ga shi al'adarmu an juya ta. Manyan abubuwa masu kyau da muke da su tun zamanin da yanzu an lalata. Tun zamanin da nasara sadda ya bayyana, sha'aninmu al'adarmu sun juya ta. Yau ka ga ga dangi da dangi ba sani, ba su san tsakani masu na da zumunta. ‘Ya'ya na yayye ko zuwa ƙanne a yau, sha'aninsu sai ka ga yanzu an bambanta. Wasu ga su wa da ƙani ka gansu gida guda, amma zumunci sun bi sun lalata. Amma haƙiƙa sai mu gode mutan jiya, su zamaninsu suna kula da zumunta. Ba su san su ce ga wani shi ne ɗansu ba, sun ɗauki ‘yan danginsu sun daidaita. In ‘yarsu ta yaji a da a gidan miji, tun kan a je bikonta sun maida ta. Ba sa gudun ka ganin a ce marashin kuɗi, a wajen irin wannan su kan fi zumunta. Wani ma a kowace shekara in an fito, ya ɗaura sirdi za shi sada zumunta. Ya ɗaura kaya, dukiya da abinci har tamkar ka ce maka za ya je ɗakinta. Amma idan ka tambaye shi a nan wajen, zai ce da kai ai za ni gun innata.
Da barka da zuwa ga mai girma Zannan Kano, babban uba a gare mu. Tare da neman alfarmarsa muke fatan fara gabatar da wannan taro kamar yadda aka tsara. Muna amfani da wannan dama mu yi dukkanin wanda suka halarci wannan waje, iyaye, yayye, ‘yan uwa da dukkanin abokan arziki fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ba tare da na ja lokaci mai tsawo ba, taro ne da ake fatan yinsa cikin awa 1 a ƙarƙare. Zan amfani da wannan dama domin gayyato babban malaminmu, Malam Aminu Usman Arama, domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
Salatin Annabi 10. Taimake ka. Ga Kilishin Kano, Allah ya ƙara lafiya. Kilishin Kano na Sarkin Kano, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Duk dai ga manya-manyan baƙi nan, ko kwance dai duk ga manya-manyan mutane nan. Kowanne Allah ya biya bukatunsa. Kowanne Allah ya faranta masa. الأمر جميعا، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الحمد لله رب العالمين. بل هم في لبس من خلق جديد. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. إن الله قوي عزيز. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. رب المشرق والمغرب.
وما تحت الثرى. صدق الله العظيم.
Baba. صدق الله العظيم. Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba cikin jerin gabatar da wannan taro shi mai albarka. Kayi Allah ya saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan taro zan fara tunatar da mu cewa mun zo ne don taya mai girma mai unguwar Yakasai shekara 84 da kuma shekara 34 ta shi ne
uban wannan taro namu, saboda haka shi nake fara. Ina kuma yi wa shugaban taro barka da isowa. Haka ina yi wa shugaba mai gabatar da wannan littafi, abu na biyu da za a yi a nan gun, barka da zuwa.
Sannan a ƙarshe ina yi wa mai wanda ya rubuta wannan littafi godiya da kuma barka da aikin da ya yi. Gashi haƙansa ta cimma ruwa, yau za mu gabatar da wannan littafin a nan gurin. Na yi wa dukkan shauran baƙi, 'yan uwa da waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda suka zo daga kusa, maraba da zuwa. Kuma ina yi wa kowa fatan alheri. Bayan mun tashi daga nan, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode.
Jawabi ne na wanda ya wallafa wannan littafi na tarihin mai girma Mai Unguwar Yakasai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Amma sai kana kula fa da
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma gwamnan Kano, uban wannan taro, mai girma Wakilin Kudu, shugaba ga wannan taro, mai girma babban mai kaddamar da wannan littafi da masu goya masa baya, manyan baki, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan littafi, kamar yadda ake kaddamar da shi a yanzu, an fara ƙoƙarin rubuta shi tun kusan shekara, zan iya cewa 11 da suka shige. Ana ta ƙoƙarin a rubuta wannan littafi, ana yi a canza, a yi a canza, a yi a canza, har ya kawo yanzu. Makasudin rubuta wannan littafi dalilan guda 12 ne, amma wanda ya fi kowanne ƙarfi ba komai ba ne, shine haɗa zumunci. Ƙoƙarin haɗa zumunci ne ya sa aka yi ƙoƙarin a rubuta wannan littafi. Farko, a ƙoƙarin haɗa zumuncin 'ya'yan gidan Malam Tajo. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan kuma rubuta wannan littafi, yanzu sai zumuncin ya faɗaɗa, yake kuma ƙoƙarin haɗa zumuncin 'yan unguwar Yakasai da kewayen unguwar Yakasai. Ko a iya nan muka tsaya, burin ya cika. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka da alheri.
Zan iya cewa ka samar da wani zumunci na waɗansu mutane wanda suka ɗauki tsawon lokaci a yanzu. Yanzu zuwan jama'a wannan guri, wani ya ga wanda sama da shekara 10, sama da shekara 15 ba su haɗu ba, ko kuma ba su yi wata haɗuwa da za su iya tattaunawa ba sai a irin wannan waje. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka sani, duk wani littafi na an aka buga shi, to baya cika ba.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil. Gode maka da ka tara mu a wannan waje domin mu taya ubanmu, shugabanmu, jagoranmu, mai unguwar Yakasai A, Alhaji Basiru Tajo, murna har iri uku. Murna ta ɗaya ita ce cikarsa shekara 84 da haihuwa a duniya. Murna ta biyu ita ce cikarsa shekara 60 da aurensa na farko da matarsa ta ƙunshi, suna tare har zuwa wannan lokaci. Murna ta uku ita ce shekara 34 da zamowa jagoranmu, shugabanmu, mai unguwar wannan unguwa ta Yakasai mai albarka. Dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, maƙagin halitta. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Rahama, Annabi Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina ƙara godiya ga Allah da ya sanya na zama mai sanya albarka a cikin wannan littafi mai ƙayatarwa. Wannan littafi littafi ne mai zarangwana asali wanda aka baje kolin basira wajen rubuta shi. Kuma an yi bincike sosai inda aka lalubo tarihi mai unguwar Yakasai A, Alhaji Basiru Tajo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Alhaji Basiru Tajo ɗan Malam Tajo, Malam Tajo ɗan Malam Salisu, shi kuma Malam Salisu ibn Halliru, shi kuma ɗa ne ga Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ibn Malam Ibrahim Dabo.
Shi kuma ɗan Modibo Mamuda, shi kuma ɗan Modibo Abdulmalik a ƙabilar Sulluɓawa ta ɓangaren Shehu Ahmad Bijongel a Aliful Qur'an, ɗan Shehu Fulɓe Muqimu Sunnati, ɗan Bani Silisilo. Turƙa shi, ina gwanin wani ga nawa, ba shakka wannan asali na mai unguwa ya kai asali, tushe ta kai tushe, nasaba ta kai nasaba, daraja ta kai daraja. Babu shakka na karanta wannan littafi tun daga farkonsa har ƙarshensa. Zai bayani ne game da sha'anin mulki. Saboda haka dan an yi shimfiɗa da sha'anin mulki, ashe tuntuɓe ne gudun gushi. Sai babi na biyu. A babi na biyu kuma an yi bayanin yadda Fulani suka karɓi mulkin Kano da kuma ɗan bayani game da yaƙin basasa a Kano. An kawo wannan ne domin a yi bayyana yadda mai unguwa ya fito daga cikin tsatso na asali wanda ya jibanci jagorancin al'umma. Dangane da babi na uku, marubucin littafin ya yi ƙoƙarin kawo yadda sarautar mai unguwa take a ƙasar Hausa, da ayyukan mai unguwa, da yadda unguwar Yakasai take tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, da kuma yadda unguwar Yakasai ta tumbatsa har aka kasa ta zuwa Yakasai A da Yakasai B. An yi hakan ne kuwa domin a bayyana shin a wace Yakasan za a yi wannan zance. Wato a nan Yakasanmu, Yakasai A, Yakasai 'ya'yan sarki. A cikin babi na huɗu sai mu ce an zo wajen, domin a nan ne marubucin ya baje kolinsa saboda ya binciko cikakkiyar nasabar mai unguwa Basiru. An lalubo asalinta tun daga magabatansa da kakanninsa da kakannin kakanninsa har inda aka kai ga maƙwarar tikewa, wato Malam Ibrahim Dabo, wanda duk wani masarauci a ƙasar Kano yake tunƙaho da shi. Lallai a nan sai mu ce ba shakka asali ya kai asali, nasaba ta kai nasaba, tushe ya tumbatsa, tushe na gaskiya, tushen daraja. Marubucin ya kawo bayani ta hanyar amfani da jadawali domin fahimtar mai karatu. An ci gaba da bayyana tarihin mai unguwa tun daga ƙuruciyarsa da aikace-aikacen da ya yi kafin ya yi auren fari da kuma ranar da ya yi aure na farko da matarsa ta kwanci, wato Hajiya Aishatu Tanko, wanda a yau shekarunsu 60 daidai wa daida suna tare suna gwada rayuwar aure mai albarka. Ita ma Gwaggo an kawo cikakkiyar nasabarta. Ashe kenan babu mamaki nasaba ce ta haɗu da nasaba. Wato ɗan dangi ne ya haɗu da 'yar dangi suka yi aure mai albarka. Binciken ya kawo bayanin yadda mai unguwa yake rungume da zumunci na 'yan uwansa da na 'ya'yan 'yan uwansa maza da mata da kuma yadda ya rungumi jikokinsa. Marubucin wannan littafin tarihi ya nuna kurciya baka ta inda ya yi bayanin yadda aka zaɓi mai unguwa a matsayin jagoran mutanen Yakasai. Wataƙila a nan sai in ce marubucin bincikensa ne ya sanar da shi, amma mu wannan al'amari na zaɓen mai unguwa a gabanmu muka yi a wannan fili da muke taro. Muna yara a nan muka taru, manyanmu suka zaɓi mai unguwa, muka ɗaga shi a ka, muka shiga da shi har cikin unguwar kan Tudu domin nuna farin cikinmu na manya da ƙanana. Ta ɓangaren alaƙarsa da talakawansa kuwa, ai sai mu ce mu ne talakawan, domin mu yake jagoranta, mu ne muka san irin yadda ya rungume mu, irin yadda ya goya mu, irin yadda yake tarbiyyantar mu, irin yadda yake nuna mana soyayya da ƙauna da zumunci. A nan ina so in ja hankalin duk wanda yake wannan waje, in ce mai unguwa ya ɗauki duk wani matashi na Yakasai ɗansa. Ni ɗin nan misali ne. A lokacin da mai unguwa Yakasai ya yi tafiya aikin Makka, na wannan zuwan da ya yi kamar na ƙarshe kenan wanda bai sake samun damar komawa ba, yana Makka wajen ƙarfe 4 na asuba sai na ji wayata ta kaɗa. Na tashi na ɗauki lambar waya, na ga lamba ban san ta ba, amma dai na shahada na ɗauki lambar haka nan. Ina ɗaga waya sai na ji muryar mai unguwa. Duk wanda yake nan ya san muryar mai unguwa murya ce wacce ba ta ɓuya. Na ce, "Ranka daɗe, Allah ya taimake ka." Ya ce, "A Murtala, wallahi na yi tafiya ban gaya maka ba." Sai na ce, "Allah ya taimake ka, na sani." Ya ce, "To ai ban yi sallama da kai ba." Na ce, "Ranka daɗe, ai wannan babu komai, a cikin harkar rayuwa ne." Ya ce, "Ina mahaifiyarka Hajiya Gwaggo?" Na ce, "Tana lafiya." Ya ce, "To da Allah ka gaishe ta, ka ce mata muna nan ƙasa mai tsarki." Wannan yana nuna mai unguwa yana tare da ɗansa, Da jikansa, da bawansa, da talakansa, da duk wanda yake jagoranci. Mutumin da ya sa ƙafa ya fita ƙasa mai tsarki, ya tuna da wani yaro Murtala, ya buga masa waya, lalle wannan ƙauna ce wacce take mai gwaɓi sosai. Babu abin da za mu ce da mai unguwa sai san barka. Wannan bincike ya taɓo irin nasarorin da ya samu a cikin shekaru 35 masu albarka a matsayinsa na mai unguwar Yakasai. A cikin babi na biyar na wannan littafi da muka nazarta, a nan ne aka bayyana ɗaukacin tattaunawa da aka yi da 'ya'yan mai unguwa Basiru, mazansu da matansu, inda kowannensu ya bayyana tarihinsa da matsayinsa da karatunsa na boko da karatunsa na addini da kuma yawan iyalinsa ko yawan iyalinta, da kuma irin nasarorin da Allah ya ba kowannensu da kuma yadda kowa ya samu albarka ita. Daga bisani littafin ya kawo jerin hotuna na zuriya mai unguwa Alhaji Basiru Tajo, tun daga hotunan mahaifansa da na 'yan uwansa da hotunan mai ɗakinsa da hotunan 'ya'yansa da hotunan jikokinsa maza da mata da hotunan 'ya'yan jikokinsa da hotunan tattaɓa kunnensa da hotunan inhinhin ɗinsa da hotunan yuyuyu ɗinsa. Abinda za mu ce, Allah ya nufi mai unguwa da ganin taka kusheyi. Taka kusheyi a ƙa'ida irin ta rayuwa, wataƙila da wuya mutum ya ga taka kusheyinsa, saboda ana maganan ɗan ɗan jikan jika. Wataƙila idan ba Allah ne ya lamunce mutum ba, da wuya ya ga irin wannan tsawon lokaci. Masha Allah, mai unguwa Basiru, Allah ya albarkace shi da 'ya'ya maza da mata guda 11, waɗanda dukkaninsu sun hayayyafa, su ma 'ya'yan sun hayayyafa, su ma 'ya'yan 'ya'ya sun hayayyafa. Ba zan gama wannan bayani nawa ba sai na yi addu'a ta musamman ga shi wanda muke taruwa domin sa, Alhaji Basiru Tajo, ɗan Malam Tajo. Allah ya ji ƙan Malam Tajo da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya kwanta makwancinsa. Sannan ina yin addu'a ta musamman ga Alhaji Shehu Yayan Baballe. Duk wanda yake unguwar Yakasai ba buƙatar a ce masa Malam Shehu, in aka ce Yayan Baballe ya san wanda ake nufi. Ina yin addu'a ta musamman ga Hajiya Yayar Baballe, wacce aminiya ce ga mahaifiyata. Duk la'asar ɗin duniya a yanzu Hajiya Yayar Baballe tana wajen Hajiya Goggo suna hirarsu ta zumunci. Haka nan ina addu'a ta musamman ga Hajiya Yayar Audulle, mahaifiya ga shi mai unguwa. Sannan ina addu'a ta musamman ga Hajiya Abu Nene. Hajiya Abu Nene ƙawa ce, ‘yar uwa ce, aminiya ce ga mahaifiyata Hajiya Goggo, wacce ta kawo duniya, babu wanda ya san tsakaninsu. A yanzu haka ina ga Hajiya Razika a sama, ita ta san abin da nake faɗi game da Hajiya Abu Nene. Ina addu'a ga kawun mu Alhaji. Ni ɗa ne a wajen kawu Alhaji, babu abin da zan ce masa sai Allah saka masa da alheri. Mutane suna yawan cewa wai au sittuna au saba'una, yawanci wannan shine karin magana Bahaushe. To ga mai unguwa ya kai kuma au tamanuna, ya doshi au casa'una. Muna fatan Allah ya kai au ɗari'una. Allah ya gafarta wa iyayenmu da suka mutu, Allah ya ja kwanan mai unguwa Basiru, Allah ya sa albarka a cikin wannan littafi. Wassalamu alaikum.
Jami'a ne, kuma daga yadda ya jawabi ya feɗe littafin na irin fiɗa da ake ragon sallah. Ya fito da ko'ina na kayan cikinsa, ya yayyanka naman an ga ƙashi da ko'ina. Salisu Shehu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya na samu problem ne, kuma shi ne har takan kai wani sa'in hana ni magana ma, riƙa kiran mutane wanda zan kira shi Ahmad Shehu Yakasai, shi ne zai bayani. Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai girma, mai daraja Zannan Kano, Alhaji Aminu Sadiq Abubakar. Mai girma Wakilin Kudu, mai girma mai unguwar Yakasai, manyan baƙi maza da mata, Ina muku barka da zuwa wajen wannan biki da muke yi. Ƙanin mahaifina kuma ƙanin mai unguwa ya neme ni da na zo ne magana a maimakonsa saboda larurar rashin lafiya da ya same shi da ba zai iya tsayawa ba. To, fi sabilillahi, abin da zan ce kaɗan ne daga cikin rayuwarsu wacce na sani. Shekaruna dai ba su fi cikan cokali ba, a 'yan shekaruna 60 da kaɗan na san yadda shi wanda ya kamata ya magana da mai unguwa suke. A yawancin lokuta, tun kan ma a ce mai unguwa ya sami iyali, koyaushe suna tare da shi da 'yan uwansa, wato shi Alhaji Salisu da Alhaji Isa Shehu. Kusan wuraren da duk zai aike ko za a yi wani abubuwa, su yake sawa su je. Har ma ya kasance mu ma muna zuwa mu zauna a gindinsu. Amfani wanda muka ga suna yi ko muke fata mu ma za mu ɗora a kan yadda suka yi. Saboda ƙurewar lokaci ba zan nisa ba a cikin wannan bayani nawa, amma insha Allah in wata dama ta samu zan ɗora akan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Al'amuransa kuma ina taimakawa al'ummar unguwarsa. Ni ma shaida ne akan dukkan abin da ya samu na unguwa. Ni ma ina nema na sanarwa da al'ummar unguwa. Don haka shi unguwa hakika ina bauta a mutanen unguwarsa, kuma suna ana zaune lafiya da gaske a wannan unguwa. Fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya amfani zuri'arsa. Fatan Allah ya ƙara maimaita mana wannan shekaru nasa. Da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, dangantakar mu da Alhaji Basiru ba ta mai unguwa ce da wakili ba. A'a, dangantaka ce ta ɗan uwa da ɗan uwa. Saboda dukkanin mu tumbin mu ɗaya. Kuma tun kafin ya zama mai unguwa muna tare, kuma alhamdulillahi da Allah ya ba da matsayin wakilin Kudu na zo na same shi a gurin, abin da na fara yi na farko shi ne na jawo shi, na ce shi ne wakili na in ba na shi. Saboda haka akwai lokacin da na tafi Makka, shi ya riƙe duk sanda ba na ofis ɗin, to ni shi nake sawa ya riƙe. Saboda abu biyu. Abin da na faɗa na farko, dangantakar mu ta jini, sannan ga dangantakar mu ta unguwa, ga dangantakar mu wadda mu kaɗai muka sani ta shekaru. Ni ma shekaru na 84. Kuma a Yakasai aka haife ni. Saboda haka ni a guna mai unguwa Basiru ɗan uwana ne, wakilina ne, amintacce na ne. Saboda dangantaka ta amana, shi yasa tun da zan yi tafiya a wata shekara, na ɗauke shi muka je gaban mai martaba sarki akan cewa shi ne wakili. To tun daga sannan ko mene ne ya same shi ne wakili na a ofis. Saboda haka dangantakar mu ta ɗan uwa, ɗan unguwa kuma amini. Saboda haka duk abubuwan da aka faɗa ɗin nan na halayensa, ni ma shaida ne a kai. Saboda haka muna fata Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe kamar yadda ya wa iyayenmu. Kuma Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Zuri'armu Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zantar da ni'imar Allah godiya ce. To wannan ni'ima ce da Allah ya yi mana, muka haɗu a wannan waje kuma muka zantar da ita. Fatanmu faɗin Ubangiji Madaukakin Sarki ya ƙarfafi wannan abin da muka yi na zantarwar, ya zama mun yi godiyar, shi kuma cewa ya dama idan kun gode zan ƙara muku. To Allah, na roƙonka ka karɓi wannan godiya da muke yi, ka kuma yi mana ƙari da ƙari akan abin da ka yi mana. Godiya ba ta ƙare ba ga dukkan waɗanda suka halarci wannan waje, musamman waɗanda suke shekara 34 sun halarci wannan waje a wata safiya da ina ɗan ƙaramin yaro nake tunowa, ina kan wannan benen ni da nake kallon jama'a a nan ƙasa. A nan aka yi layi da wani mara adadi da kuma wani layi wanda yake bai sa a kira shi layi ba saboda ƙarancin wanda suka tsaya a gurin. Aka ce an zaɓe shi a matsayin mai anguwar Yakasai. Kuma a nan ɗin ina kallo ba mu sauko daga wurin ba, samarin wannan lokacin suka faɗe shi aka faɗa su suka yi tafi ta nan da shi, a sannan ɗaya kuna daga can a can wajen suka fita da shi, mu kuma muka sauko diri a ƙananan yara daga guri muka bi su a baya. Kuma a wannan wajen ga shi muka haɗu muke ma Allah godiya tsawon wannan shekaru 34 ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa gani ba na wani mummunan abu cewa yau ko mutanen unguwa sun fusata, yau ko wani daga cikin mutanen unguwa ya harzuka akan wani abu da mai unguwa ya masa na ba daidai ba a cikin shugabancinsa. Wato cewar kyakkyawan zaton da suka yi masa a tsawon wancan lokacin yana biye da shi har kawo yanzu. Wannan kuma na san shi ne ya ja hankalin marubuci wannan littafin ya kai shi ga irin wannan rubutu da ya yi a cikin wannan littafin. Abu na gaba, zan yi masauki a wannan waje mai girma babban mataimaki na musamman na mai girma gwamnan jihar Kano a kan hukumar kwashe shara ta jihar Kano, wani sabon mukami da aka yi shi da ɗumi-ɗuminsa a wannan anguwa. Kuma kamar yadda kowannen ya sani cewa mutum ne wanda muka daɗe mune masa fatan Allah ya ida nufi, ya cika buri, Allah ya dawo mana da gidanmu. Zan nemi mai girma Alhaji Tijjani Muhammad, wanda kawai nan ya fi sani wa Ɗan Iya, domin gabatar da takaitaccen jawabi nasa a matsayinsa na mai masaukin baƙi a wannan waje, kuma ɗan uwa ga mai girma mai unguwar Yakasai.
Mai girma Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ahmad Sadiq. Mai girma Wakilin Kudu, Alhaji Ali Harazimi, mai unguwar Yakasai, Alhaji Bashir Tajo. Sauran manyan baƙi, yayyena da ƙannena da iyayena, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wato wannan jawabi akan mai unguwa, ni ba akan mai unguwa zan yi jawabi ba, akan wana kuma babana. Lokacin da Allah ya masa mai unguwa muna samari, kuma lokacin ni ina karatun diploma a Kano State Polytechnic. Kamar yadda na bayana suka yi bayani, lokacin da Allah ya bashi wannan mai unguwa, ni dai a sani na gaskiya ban taɓa jin wani abu na rashin jin daɗi da ya yi wa talakawansa ba. Kuma ni abu ne wanda na sani game da shi, wanda akwai mutane masu wanda ake jin nauyinsu sun kawo masa da buƙata wacce ba ta kan ƙa'ida, kuma ya kalli idon sai ce ba zan yi ba.
Wanda ba kowa ba ne zai iya Isa har yanzu yake zama lafiya.
Allah ya baka yarinyar nan.
Ba abin da isa na ce wana ne, ubana ne.
Yau zan tura ma, na ce ma zan tura ma 5,000.
Sa'an wana ne wanda suka tashi tare, wanda ya ba shi ma wata.
Mun yi boosting ɗin wani abun mu ne ma.
Marigayi Ɗan Isan Kano, Umaru Mijin Yawa Muhammad. Tare suka tashi, tare suka kuruciyarsu. Shi marigayi Ɗan Isa, lokacin da mahaifinsu ya rasu, ina ɗan yaye, ɗan shekara 4. Ɗan shekara 4 ɗan yaye. Ya ɗauke ni, har Allah ya masa rasuwa. Kuma na san su tare, wanda ƴan uwantaka. Kuma Ɗan Isa ya shige gaba a wajena, ubana ne. Na rasa mahaifi amma shi ubana ne. To haka shi sa na ce uwa uba ne a wajena. Kuma alhamdulillah, duk wani abu na zumunci da ake yi har yanzu yana kan gaba na aiwatar da shi. Domin akwai taro da ake yi na shekara-shekara na jikokin Ɗan Lawan Ayuba. Duk lokacin da za a yi wannan taron, sai ya sa an gayyace ni a matsayin ni kuma jikan Ɗan Isa Umaru, ƙanin kakansu, da ni ake yi. Kuma yana bani wato matuƙar muhimmanci a wannan taro. To alhamdulillah, mai unguwa wannan shekaru da ya samu, wanda ba kowa ba ne zai samu. Allah ya masa tsawon shekaru, shekara 84, wanda mu ma muna addu'a Allah ya sa mu samu wannan shekarun da masu amfani. To, ina daɗa taya shi da addu'a. Wannan mulki da yake ciki, Allah ya sa har iya rai. Kuma Allah. To, ina nan ne a matsayina na ɗan mai unguwa, ƙaninsa Tijjani, ba a matsayin wakilin gwamna na ba. Na zo ne a matsayin kaina nake wannan jawabi. To, kar na cika ku da bayani, tunda lokacin magariba yana matsowa, zan tsaya a nan. Kuma ina taya mai unguwa murna da har ya samu cikin 'ya'yansa wani wallafa wannan littafi mai daɗi, mai alheri. Kuma muna fata Allah ya sa mu samu wanda zai mana. Don babban abin alheri ne a ce a cikin 'ya'yanka wani ya yi littafi ya faɗi abubuwan ka na rayuwa da abin da aka samu a cikin rayuwar. Allah ya masa albarka. Assalamu alaikum.
Don nuna godiyarsa da yabawa da irin wannan karamci da ya samu daga 'ya'yan mai unguwar Yakasai, muke so mu gabatar da shi a wannan waje domin ƙaddamar da wannan littafi na tarihin mai girma mai unguwar Yakasai, wanda zan kira shi ne Alhaji Abdullahi Adamu Kaugama, wanda aka fi sani da AA Kaugama. Mai girma Kaugama, muna masu farin cikin gabatar da kai, an gaishe ka. Mai girma Zanna ya ce ya gaishe ka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna masu farin cikin gabatar da kai a wannan waje domin ƙaddamar da wannan littafi na tarihin mai girma mai anguwar Yakasai, Alhaji Basiru Kajo. Allah ya saka da alkhairi.
Mai girma Zannan Kano, wakilin Kudu, babanmu mai unguwa wanda ake wannan abu game da rayuwarsa. Babban abin da ya tara mu a nan, kamar yadda sauran masu jawabi suka yi a kashi ne game da wannan littafi da za a ƙaddamar. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Babanmu mai unguwa, kamar yadda littafin zai nuna, yana da shekara Kusan 84 na rayuwa, kuma yana da shekara 34 ta mulkin wannan unguwa ta Yakasai. Babban abin farin ciki a gare mu shine, kamar yadda dokta ya faɗa, yana tattaunawa game da littafin wanda yake ba da daɗewa ba za a gabatar da littafin. Littafi ne wanda yake yana cike da abubuwa muhimmai, kuma abu ne wanda yake zai zama gadon gado, inda an yi zancen tattaɓa kunne, jikoki, ‘ya'ya, ya zo har kan ƙannan wanda za a gabatar wannan littafi a kan rayuwarsa. Wannan babban abu ne muhimmi, kuma abu ne wanda yake duk jama'a su yi alfahari da irin wannan rayuwa da wannan bawan Allah ya same ta. Yawan jikoki suna nan a ciki, kuma duk mai so yana iya ɗauka ya saya fiye da abin da muka ƙaddamar. Saboda haka ina kiran jikokin mai unguwa da ‘ya'ya da tattaɓa kunne, kowa ya yi ƙoƙari a rayuwarsa ya ga cewa ya mallaki wannan littafi ko a bayan rayuwar mai unguwa. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara shekaru. Kamar yadda wata jikarsa ta gaya mun, take cewa 84 sau 84. To ban san me take nufi 84. Allah ya ƙara masa lafiya. Saboda haka a wannan littafi da ake, babban abin da ya ƙara bani sha'awa, marubucin littafin, wanda yake kuma shi ɗa ne ga mai unguwa, irin yadda ya ta ƙoƙari, har ya ƙoƙari ya harhaɗa waɗannan abubuwa. A shi kansa Allah saka masa da alheri. Na san irin wahalar da ya sha da irin yadda ya ta ƙoƙari ya harhaɗo waɗannan abubuwa. Saboda haka ni a matsayina na ɗa kuma ƙani, saboda akwai abin da ba a sani ba tsakanin ni da shi. Wasu suna cewa shekara 40 da tare da ‘yarsa lafiya. A'a, muna tare da mai unguwa kafin wannan lokaci. Malam Isa Shehu haka tare nake da shi, zuwa muke mu karɓi kuɗin mai a gurin mai unguwa tun a lokacin. Saboda haka uba ne ni a guna, kuma yayana ne, ba suruki ba ne. Saboda haka a kan wannan abu, ni wannan littafi a matsayina zan ƙaddamar da shi guda, zan ɗau kwafi 10 a kan 100,000, kuma ina so dukkan wani mai iya yi, ya yi fiye da haka. Saboda haka na ƙaddamar da wannan littafi. Masha Allah.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. Mai ƙaddamarwa kenan ya ce ya ƙaddamar da wannan littafi, ya saye shi kwafi 10 kan naira, maƙudan naira, naira 100,000. Naira 100,000 kuma nakadan. Ana cewa kun san hanyoyin ba da kuɗi a gurin gabatar da taro da kala biyu ne. Akwai nakadan, akwai ajalan. To kuma shigowar zamani sai ɗaya ta ƙaru, aka samu wata a tsakiyar su, shi ne gidan da cakadan. Yanzu da muka shigo digital, zamanin digital kuma sai wata kuma ƙaruwa kafin ta zama ita ce ta biyu, wato ita ce alatikan. Wani yana zuwa cewa yake ba ni lambar account, sai dai ka ji ƙilin ya zuwa maka kuɗinka. To ko ta wace hanya ce wani niyyar Zai ba da irin wannan, zai sayi wannan littafi, akwai wakilai a wannan waje wanda suke iya karɓa ta kowane ɓangare. Mai ƙaddamarwa, Allah ya saka da alkhairi. Zan kuma kirawo ɗaya daga cikin babban ɗa na mai girma mai unguwar Yakasai, wanda shi ne mataimaki na mai ƙaddamarwa a wannan waje, kuma duk da cewa dai ya zo wakilci ɗazu ya yi jawabi, to kuma abu akwai matsayinsa na cewa mataimaki ne ko in ce mai mara baya ne ga mai ƙaddamarwa, wato Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, shi ma zai taso domin ya ƙaddamar da wannan littafi a matsayinsa na mai ƙaddamarwa na biyu. Mai ƙaddamarwa na uku, Injiniya Tijjani Yusuf, ya gabatar da wakilci mai girma, wakilci mai ban sha'awa na ɗan uwansa Alhaji Ali Tukur, wanda shi ma yana wannan waje. Na tabbatar bayan gabatarwar da mataimaki na farko zai yi, shi ma za mu gayyace shi wannan waje domin shi ma ya ƙaddamar da wani littafi kamar yadda ake gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mai martaba Zannan Kano, mai girma Wakilin Kudu, mai girma mai unguwar Yakasai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan duk bayanin da zan yi akan wannan littafi, shi mai ƙaddamarwa, Chief Launcher, wato AA, ya riga ya gama. Saboda haka kuma saboda lokaci yana ƙurewa, ni zan ci gaba kawai na gabatar da abin da zan yi akan wannan littafi. Amma dukkan sannan ina son na tunasar da mu wani abu ɗaya. Mai unguwa yana da ‘ya'ya, amma ni ne babban ɗansa. Saboda duk wani daɗi da wani ɗan mai unguwa zai ce ya ji da mai unguwa, a bayana yake. Tun ina ƙanƙani, sannan mai unguwa yana aiki a gidan takalmi. Tun wannan lokacin a sannan na san Tango, na san Coca-Cola, na san Sprite. Duk sanda mai unguwa ya taso daga wajen aiki, sai ya siyo min lemo guda ɗaya. Saboda haka duk yadda nake jin bacci, ban isa ne bacci ba sai na ga dawowar mai unguwa. Lemon nan tabbas kullum ina da shi. Kuma har lokacin da mai unguwa zai aure, alhamdulillahi, duk wani abu da aka yi da ni aka yi, ni ne ƙanin rana, ni ne a gaban kekensa, haka aka tafi yawon angwanci. Tun daga wannan lokacin har yau, duk abin da zan yi sai na sanar da mai unguwa in dai ina kusa, kuma zai gaya min abin da ya kamata na yi tsakaninsa da Allah. Saboda haka, ranka daɗe mai unguwa, ina daɗa tabbatar da godiyata a gare ka, ina daɗa tabbatar ma da biyayyata a gare ka, da ni da sauran 'yan uwana gaba ɗaya. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara arziki. A saboda haka an ce kunne ya girmi kaka. To na ji abin da kai na littafi. To da na so dai da na wuce ka, to amma ba zan iya ba, tunda kai ne a gaba. A saboda haka ni kuma na sai littafin nan guda 10 a kan naira 100,000. Na gode, madalla.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. Babban ɗan mai unguwar Yakasai, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma ya ce ya mara baya irin abin da mai girma mai ƙaddamarwa na farko ya yi, shi ma ya yi irin nasa kuma. To, na faɗi hanya guda uku, shi kuma ɗaya, na faɗi hanyar ba da kuɗi guda huɗu. Mai da faɗin mai unguwa sun zo ta biyar.
Yana zuwa ya ce ina POS. To zan gayyaci mataimaki na biyu na mai ƙaddamar da littafi, babban yaya Injiniya Tijjani, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ali Tukur, ɗaya daga cikin manyan 'ya'ya na mai unguwa, wanda mu a gida muka fi sani da Ɗanladi, zai zo ya wakilci injiniya, ya wakilci kansa, sannan kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mai girma a zannan Kano, Alhaji Aminu Ahmad Sadiq. Mai girma wakilin Kudu, mai girma mai unguwar Yakasai, da sauran iyayenmu, da manyan baƙi ba za mu kamar assalamu. Ina tsaye a nan a madadin ɗan uwana, yayana wanda ɗaya ne ga mai girma mai unguwa, ɗan ƙanwarsa ne, wanda ni kuma yayana ne. Da ban samu damar zuwa ba a silar wasu ayyuka da suka yawa, ya so ya zo gaskiya Allah bai mai nufa ba. Amma duk ƙarfe 3 yake mun waya yana ka ƙara sun nake ai ƙarfe 4. Yanzu ma ina kan hanya ya ce ka ƙara sanin ina kan. Duk abin da za a faɗa a kan mai girma mai unguwa Yakasai an faɗa. In aka ce za a yi ta faɗa maganganu game da mai unguwa gaskiya sai mun kai isha. Kowa kusan da yayunmu da ƙannenmu da mu kanmu ba wanda mai unguwa bai ba gudunmawa ba. A lokacin muna samari, tun kafin ma ya zama mai unguwa, tun muna yara, harkar da ta samu admission mai unguwa ne. Harkar indijin mai unguwa ne, shine zai kai mu ofishin wakilin Kudu, ya kai mu ofishin sarki shanu. Da duk abubuwa ba za su irgu ba. Allah ya saka masa da alheri. A madadin Injiniya Tijjani, ni kuma Ali Tukur a kan kekera na ba da naira 30,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kofi.
Allah ya saka da alheri, kamar yadda muka ji tun a farko. To, wakilan sama. Daga wannan lokaci ƙofa ta buɗe ma kowa da kowa. Ƙofa ta buɗe ma duk wanda suka halarci wannan waje kuma suke da sha'awar gabatar da wani abu wurin siyan wannan littafi. Daga sama, Hajiya Rukayya Umar, Hajiya Iya, matar Kwamare, ta yi aiki ta ce ta sai kwafi na kwafi biyu a kan naira 20,000.
Salamu alaikum. Sunana Murtala Abubakar Kofar Na'isa. Na ne da unguwa kuma na siyi wannan littafi guda biyu a kan naira 20,000.
Allah ya saka da alkhairi, ya ce ya siyi guda biyu a kan naira 20,000 shi ma. To, Dakta kuma da wani biya kasai ya ce a bashi na suka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Zannan Kano, mai girma wakilin Kudu, mai girma mai unguwa da sauran manyan baƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi abu mai kyau a kowane lokaci kowa so yake ce nasa ne. Kamar da kowa yake ƙoƙarin ya nuna shi mai unguwa nasa ne, to ba naku ba ne ku kaɗai, mai unguwa namu ne gaba ɗaya. Na tuna tun daga rasuwar mahaifina nake ta neman lokacin da zan gode wa mai unguwa saboda wani abu da ya yi mana.
Kuma alhamdulillah, Allah ya kawo wannan dama a yau, zan gode masa a gaban jama'a don jama'a su shaida kuma Allah ma ya shaida. Sanda mahaifina ya rasu, ni ma na ɗan ƙara wannan jin daɗin na girma da iyaye haka zuwa sama da shekara 50. Allah cikin ikonsa, sanda mahaifin ya rasu, yanzu ya yi mana wani abu da muka ji daɗi. Ga shi nan a zaune, da shi muka zo muka wanke mahaifina. Yanzu ya shigo cikin gidanmu, a cikin ɗakin mahaifinmu, ga mahaifinmu a kwance, ya ɗebo ruwa da hannunsa yana sawa yana shafa mana wanke mahaifi. Wannan abin ya zauna mana a ranmu, mun ji daɗi, kuma mai unguwa mun gode, Allah ya saka mana alheri. Na ga an yi maganar mai unguwa girma da 'ya'yansa, ni ba ni ne burge ni ba. Abin da ya burge ni shi ne Allah ya shirya masa zuri'arsa, ko ɗaya ba wanda ya kauce. Mu ma muna fata abin da Allah ya yi wa irin wannan Allah ya mana. Allah ya kyautata bayansa, Allah ya ƙara mana lafiya. Dangane da littafi kuma, daman da an ce suna na Comrade. To, in an ce Comrade, ka san ba magana dala ake da naira ba. Tunda ne kuma na yanzu an yi mana irin kallo. To, a madadina da iyalina na sayi ƙarfe 5 a kan 30,000. Sannan akwai wata ɗan makaranta tamu da muke research, Institute for Laboratory and Development, mun sayi ƙarfe 2 a kan 10,000. Za mu sa a library ɗinmu, tunda abin ya shafi tarihi. Sannan akwai kamfanin mu na Mikiya, shi ma mun sayi ƙarfe 2 a kan naira 10,000. Shi ma naira 50,000. Allah ya ƙara wa lafiya.
Comrade, Allah ya saka da alkhairi. Babban kamfanin nan na ɗan kamfanin buga takardu na Sa'ada. Sa'ada su ma sun ce sun sa naira 10,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma Zanna, mai girma wakilin Kudu, da 'yan uwana da iyayena, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An nemi na yi magana da, to amma na ce ban shirya ba, to amma saboda wannan ƙaddamar da littafin wajibi ne na tashi, domin an ce rama zumunci da zumunci ibada. Hakika ba abin da zan ce da mai unguwa. Mai unguwa tashi yake daga gida ya je har ofis gurina mu gaisa kuma mu yi sallah tare. To a gaskiya idan hidima ta same shi ba zan iya yin shiru ba. Wannan zan nuna zumunci a nan kamar yadda ya nuna zumunci tare da ni. Na sayi kwafi 10 a kan naira 200,000. Ina masa Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Ina godiya.
Ya yi muka, Allah ya saka da alheri. A gurguje.
Ba wai dan
Mai girma wakili, mai girma mai unguwa, mai girma MA na gwamna da sauran yayyunmu da 'yan uwa da manyan baƙi baki ɗaya. A yi afuwa da nawa jawabin a taƙaice. Amma dai wannan rana muhimmiya ce matuƙa gare mu ‘ya'ya da ƙanne da jikoki na mai unguwa. Abu da yake shi ne babban ɗa. Ni kuma da na san ni ne babban ɗa. Ai, babban wa uba ne. Ni na kasance Shi ne ba shi da har Adamawa ya karɓi gawa ko da shi ne zai kai kasa. Saboda shi ya ɗauko da zo daga wannan lokaci kuma har yau a wannan babban wani saboda ka ni a gona da babu ba kuma ba ya zama shi da ba. Akwai abu da shi aka faɗa da wanda da aka faɗa da ga wannan zancen biyayya. Tun da na tashi ban taɓa ganin wanda yake biyayya ga iyaye. Iyaye mutum da baki ɗaya muna nan gaba. Haka kullum daga kan har da ƙannensa har zuwa kowa ya tashi da wani aikinsa wani kasa na ina mutum kuwa a wani ya fi sai ka kuma zama a cikin jama'a da ba za mu iya za a iya wannan bawan Allah sai dai Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara zaman lafiya, Allah ya ja kwanansa. Muna kuma godiya. A wannan gefe ƙara wata murna daban, ‘yan uwana da iya da Allah ya masa wannan ɗaukaka na ya zo a gaba ta yi da ya masa mu taya murna. Allah shi kuma ya taya masa. Allah ya ɗaukaka ya ƙara ɗaukaka. Allah ya bata mu. Jama'a, ai ƙoƙari akwai wannan da daga wannan bawan Allah. Akwai da mahimmancin zumunci a ibada kan in ka bar sallah da sauran ko sallah ta farilla ilmi na bai wani ba ba malami ba, amma zumunci ne Allah ya yi maganar sa da kansa kuma ya kuma wanda ya yanke ya aikata laifi. Wanda shi ba ka mutum da cewa in ka shi ne ka Allah ya iya kara maka tsawon kwana. To ita kiran jama'a a wannan lokaci akan wannan gaba da a lura da wannan yanzu ya zama sauƙi ne da Allah ya kawo wannan, ya kawo zancen telefon da da gaba aka tafiya ba kuma yanzu ga yadda ya zama, amma sai abu sai bayi. Allah ya sa mu gani, Allah ya shirya mu baki ɗaya. Jama'a, na gode, na gode, tashi lafiya.
Mai girma uban taro, mai girma baban mazauna Kano ya saka da alheri. A gurguje zan nemi jawabi na godiya ga wannan taro. Zan nemi mai girma kamar ciyaman a da dukkanin masoya mai girma mai unguwar Yakasai, kuma Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya da mai girma Zannan Kano Alhaji Aminu Musulmi. Muna godiya ga Wakilin Kudu. Muna godiya da shi kansa wanda ake tare da shi, mai unguwar Yakasai. Muna godiya ga Chief Lanca ya iya kawo gama. Muna godiya ga sauran lancan su Ahmad Shehu Yaya injiniya. Muna godiya ga Alhaji Nura Sani kamar da wani Mudi Yakasai, Alhaji Muhammadu Baballe, Alhaji Kabiru, da dai duk jama'a da suke nan, ba za a iya kiran kowa sunansa ba, amma muna godiya ta musamman. Allah za mu tashi lafiya. Wannan taro an yi jawabai kala-kala masu sosa jiki, don ni na daɗe ban ji na je taro ko an yi taron da ana yin jawabi tsikan jiki na tashi irin wannan na yau. Kusan abubuwan duk da ake ta faɗa a kan unguwa
Abubuwan wato duk da dai ni a irin sanin da na yi masa, amma wasu jawaban da na ji sun tayar min da hankali, kuma sun sa na ƙara jin wani abu da cewa wato a rayuwa duk inda ka ɗauki kanka, in ka ɗauki 'yan uwanka da sauran mutane ka sada zumunci, ba abin da fi shi a rayuwa. Kuma wannan irin abin da yake yi, na san mai unguwa da cewa shi ba ruwansa da cewa wannan ɗansa ne ko ƙaninsa ne ko waye, zai tashi ya je gidansa, zai tashi ya je gurinsa, baya damuwa. Kuma ko menene ya taso, zai ga ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa in wani abu ne ma ya shiga ya yi duk abin da zai yi, ya ga cewa an yi abin nan cikin kwanciyar hankali. Kuma akwai wani lokaci ma da ina jin an taɓa samun wata matsala, wanda ya ce zai kai ƙararsa, sai na ga shi da aka ce za a ƙararsa ma sai na ga murna yake, saboda yana jin cewa shi dai bai wani abin da za a ce ya yi laifi ba. To wannan abin sai nake ganin ta za a kai ƙarar ka kai, in aka ce za a kai ƙarar mutum ai tsorata yake. Sai na ji shi kamar shauƙi ma yake a kai ƙarar, saboda wanda ya kai ƙarar ya san kunya zai. Kuma da aka hakan kuma aka samu irin wannan. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu godiya da jama'a yadda aka zo taron nan lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya, kuma Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah saka da alheri.
Kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara. Mai girma uban taro Sarkin Kano shi ma ya sayi wani littafi naira 50,000. Akwai CD4 Foundation, wata gagarumar ƙungiya ce wacce idan al'ummar wannan guri suka kan sun sani cewa wannan ƙungiya ta jagoranci karɓar takardunsu na cewa su jira wani babban tallafi a tafe, shi ma sun sayi wani littafi a kan naira 10,000. Haka dai ana ci gaba da. To Alhaji Tijjani Awwal, babban Aliyu ya yi ƙoƙari shi ne guda biyu a kan naira
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta kaddamar da littafin mai girma Mai Unguwar Yakasai. Kamar yadda aka sani, shi mai unguwa a zamantakewa da kuma nasaba da sirkantaka uba ne a wurinmu gaba ɗaya, wanda yake ba tun yanzu ba, tun muna yara, saboda akwai nasaba ta jini wanda yake duk yana shiga cikin al'amuranmu. Sannan kuma da muka taso a cikin ƙuruciya har wajen kai kawo don gani cewa dukkan yaro ya samu tarbiyya, dama wannan hali ne nasa da ɗabi'a tasa. Kasancewar haka shi isa ma har Allah ya shigar da shi cikin mulkin mai unguwa da ake yi tun kafin a zo abin ya zo kansa, domin duk kusan abin da mai unguwa ya kamata yi a baya shi yana yi, har Allah ya sa ya zo kan gaba da aka zo ana neman, bayan mai unguwa ya rasu, ana neman wanda zai gaje shi, wanda a wannan lokaci jama'a duka da manya da yara da ƙanana aka zo aka ce a yi zaɓe. Kusan a cikin mutum kashi 100, kusan kashi 95 duk kusan mai unguwa ne ya samu wannan ƙuri'ar. Saboda haka muna ƙara gode masa, ni ina daɗa gode masa. Akwai nasaba ta ni sirikina ne, sannan kuma akwai nasaba da mu da su duk gindinmu ɗaya, kakanninmu ɗaya, sannan kuma akwai ta nasaba na shugabanci, sannan kuma akwai nasaba ta kulawa. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, muna yi masa fatan alheri. Duk wanda ya sa hannu a cikin wannan lamari, Allah ya saka mu da alheri. Kuma da kuke ɗawainiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kyautata baya, Allah ya ƙara jagora.
To, alhamdulillahi, ni ma a madadina na ɗan mai unguwa kuma ɗan muna masa murnar wannan rana da Allah ya nuna mar, Allah ya ƙara mar lafiya, Allah ya albarkaci zuri'arsa. Mu ma abin da Allah ya masa, yadda zuri'arsa ko ɗaya bai kauce ba, mu ma kada Allah ya sa namu ko ɗaya ya kauce. Muna taya shi murnar wannan abu, kuma kamar da na faɗa gun taro, ina alfahari da shi, domin da shi muka wanke mahaifina lokacin da mahaifina ya rasu. Wannan abin ya yi min daɗi, kuma shi kullum nake jiran damar da Allah zai kawo wanda zan gode mai unguwa a bainar jama'a. Kuma na gode, Allah ya saka mana alheri, Allah ya ƙara mana lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Kamar jawabi da mutane suke yi, kowa yakan kawo dai iya bakin gwargwadon faɗarsa ne. Amma wannan bawan Allah ya yi zurfi Mu sun tashi da iyayenmu, kuma ya riƙe mu, mu ma tamkar shine uba. Alhamdulillahi, mu ma Allah ya mana itasa, mu ma Allah ya mana itasa.
Godiya za a sake. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya da Allah da ya kawo mu wannan taro. Taro ne na tarihi wanda mahaifinmu mai unguwar Yakasai cika shekara 84 da kuma kaddamar da littafin tarihi a kansa, wanda yake wannan tarihi littafi ne na zumunci wanda ya ƙunshi tarihin Kano da masarautar Kano a ciki, da kuma tarihi wanda ya shafi 'ya'ya, jikoki da 'ya'yan jikoki da ma duk gashi na an zo. Ko muna godiya ga jama'ar Yakasai gaba ɗaya da al'umma yadda suka zo suka halarci wannan taron kuma suka yi ba da gudunmawa yadda ya kamata. Allah saka da alheri, Allah kawai da kowa gida lafiya. Wanda suka yi wannan abubuwa da wanda aka zo aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya, to Allah saka da alheri.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Rabi Abdullahi Kaugama, ni jikar mai unguwa ce, yar wajen Hajiya Bilkisu. Muna murna, muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana, saboda abun farin ciki ne gare mu da shi kakanmu da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, mu kanmu da 'ya'yanmu, kowa ya yi witnessing wannan abun. Allah ya ja da ran shi, mu ma Allah ya ja da ranmu, kuma Allah ya nuna mana wata rana a ce mu ma namu sun yi irin haka. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiya Suleiman Salis da aka fi sani da SSS Hena a Kano. To, muna godiya matuƙa gaya. Muna godiya da duk wanda ya samu damar halartar gabatar da littafin mai unguwa Bashir Tajuddin Yakasai. Allah ya mai da kowa gida lafiya, sannan kuma Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Ni jika ce ta mai unguwa da yarsa mace ta fari. Ya Ubangiji, muna farin ciki da wannan taro da Allah ya kawo mu wannan rana na taron mai unguwa. Muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Allah, abinda za mu iya faɗa a nan gurin, iya farin cikin da muka samu ba za mu iya faɗarsa ba, ba za mu iya faɗar farin cikin da muka samu ba sosai. Allah ya ƙara Baba Abu lafiya.
Allah barakatu. Ina fatan alheri da zauren Baba TV da suka zo suka bada wannan gudunmawa tasu a gurin wannan taro na mai girma mai unguwar Yakasai ƙarƙashin jagorancin kuma Tajuddin Bashir Baba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, da fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan kuma Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya ƙara mashi lafiya da imani.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sunusi Muhammad Usman Zage, shugaban ƙungiyar NYO Kano Municipal, wato Nigerian Youth Organization, kuma ɗaya daga cikin wanda nake ƙarƙashin shi ainihin jagora, ɗaya daga cikin ɗa daga cikin 'ya'yan shi ainihin mai unguwa da aka rubuta wannan littafi a kansa. Shi ainihin mai unguwa da aka rubuta wannan littafi a kansa ya haifi 'ya'yaye masu albarka, wanda daga ciki ne ya haifi wanda muke tare da shi, wato Comrade Tajuddin Bashir Baba, wanda mutum ne mai alheri, mai matuƙar so da ƙaunar al'umma, wanda kuma yake taimakon al'umma a duk yanayin da ya samu kansa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce Rukayya Umar, matar Comrade Tajuddin Bashir. Ni surka ce ga Malam Alhaji Basiru Tajuddin. Ba abin da zan iya cewa game da rayuwata da shi, iya ɗan abin da na zo na samu sai godiya. Domin ni ba a surka ya ɗauke ni ba, a ya ya ɗauke ni. Saboda haka kullum ne masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa masa albarka a zuri'arsa. Allah ya sa masa albarka a zuri'arsa. Ubangiji kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Mune masa fatan koshin lafiya da cikawa da imani, domin shi ya cika komai, ya mana komai. Mune masa godiya. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Sunana Hassana Tajuddin. Ni jika ce a gurin Baba Abu. Ni sister ce a gurin twin sister ta. Abin da za mu ce kenan. Allah ya ƙara mai tsawon kwana sosai.
To jama'a, mu dai ba abin da za mu ce. Da duk taron nan da aka yi, an yi ne domin mahaifinmu. Kuma ba wanda ya ji daɗinsa irin mu. Ba mu da abin da muke alfahari irinsa. Tunda mu Allah da yi mu mahaifinmu kullum a cikin ɗawainiyar mu yake, kuma kullum zuciyarsa a tsaye take. Ni dai a iya sani a hannun aure ane mun kayan sallah. Duk babbar riga da za ka gani a jikina, kowace iri ce, babbar babbar riga, wallahi shi yake mun. Da haka ba abin da za mu ce, komai shi yake mana. Kuma ko a yanzu ka kawo masa wani abu na matsayinka na ɗa, cewa yake shi kuma zai maka.
Kullum burinsa shi imana ba abu irin da bai mana ba. Mun gode wa Allah da Allah ya girma sa muka girma ko muka zauna tare da shi. Kuma iya shekarun da muka yi, mu dai a iya sanin mu, a iya sani na, a nan makaranta aka zo aka yi zaɓe, aka yi komai, aka ɗaga shi tun daga nan har zuwa gida. Ana cewa mu Basiru muke so. Ni a kaina a lokacin ina ta kuka. Ina kuka saboda muna yara, ina ɗan aji ko shida ne a firamare. Haka aka yi a wannan abun har yanzu wallahi a iya sani na ban taɓa ji wani ya zo ya kawo ƙara ba. Ya ce an masa kaza. Shi kuma duk abin da ake yi bai taɓa cewa ko kududdufi ko wani guri bai taɓa mallaka ba. An sha zuwa a ce masa cewa yallaɓai ka mallaki guri kaza ai kaza, ce shi baya so, baya buƙata, iya nasa kawai ya ishe shi. Muna alfahari da haka, kuma ga jama'a da suka zo, jama'a na nesa da na kusa duk sun shaida. Da haka ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah wanda ya nuna mana wannan rana da muka shaida cikar mai girma mai unguwar Yakasai shekara 84 a rayuwa. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, ya inganta bayansa, ya kula da zuriyarsa. Alhamdulillahi, ni ma zan iya cewa ɗa ne ga mai girma mai unguwa, don haka ya ɗauke ni. Ba wani shamaki a gidansa, yadda ɗansa zai je ya ɗau abinci, ni ma haka nake shiga na karɓi abinci a gidan mai unguwa, kuma duk abin da ake a cikin gidan mai unguwa ni ma ina da kaso. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara haɗa kan zuriyarsa. Alhamdulillahi, na shaida cikar mai unguwa shekara 80, wanda a shekarar ya aurar da ɗansa na ƙarshe, ɗan autansa, tare da kuma 'yar jikarsa. Wannan babban ni'ima ce. Yau shekara 4 kenan da aurar da 'yar jikarsa. Wannan babban ni'ima ce da kuma ɗan autansa. Allah ya ƙara masa tsawon kwana, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara haɗa kan zuriyarsa. Mai magana Musbahu Dalatu Muhammad.
Wannan rana mai tarin farin ciki na ƙaddamar da littafin mai unguwa Bashir Tajo. Ni a matsayina na ƙaninsa Abubakar Sadauki, ina miƙa godiya ta ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Kuma mai unguwa alhamdulillah mutumin kirki ne, kamar da yadda sauran mutane suka yi bayani. Kuma a nan gurin aka zo aka zaɓe shi, again a nan kuma aka zo aka sake ɗabbaka wannan taro mai albarka. Kuma matsayina ni ƙanin mai unguwa ne, mahaifiyar mai unguwa yar babana ce. Kuma asali ma ni tun ina yaro ban fi shekara 4 ba na dawo wajensa. Shi ne ya sa ni a makarantar boko, duk abin da na zama a halin yanzu shi ne sila. Allah ya saka mar da alkhairi.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi karim. Ina wa Allah godiya da ya kama wannan rana mai albarka da aka yi wannan taro. To ni a daga daga cewa kamar yadda ƙanina Malam Mansur ya faɗa, ya ce ya tunda sanda aka zo shekara kusan 35 ɗin nan baya, sanda aka yi taro a nan yana ɗan ƙarami. To kawai wannan nake tunawa ni ma a lokacin da muke tare da Baba Lele, muka tafi muna gudu da Maude, muna murna, muna ihun cewa Allah ya ɗora mu akan wannan matsayi. Kuma alhamdulillah tun daga sannan muke ta addu'a Allah ya ba wa Baba mai unguwa damar sauke nauyin da yake kansa. Kuma alhamdulillah muna nan muna ta addu'a har Allah ya kama ga wannan rana. To Allah ya ƙara ja kwana, Allah kuma ya ƙara lafiya, kuma dukkan wani zo na taro to Allah ya saka masa alkhairi a matsayin mu na 'ya'ya. Allah ya saka da alkhairi. Ma'assalam, ma'assalam.
Allah ta'ala barakatu. Sunana Hassan Bello Bashir, wato jika kenan ga mai unguwar Yakasai Alhaji Bashir Taju. A matsayina ni daga mayyar jikokin shi, muna matuƙar taya shi murna na cika shekara 84 da kuma shekara 34 akan mai unguwa. Allah mun gode, Allah sanya alkhairi.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna ƙara maka godiya bisa wannan ni'ima, bisa wannan baiwa, bisa wannan kyautayi da kai mana. Muna ƙara godewa ga dukkanin al'umma, jama'ar unguwar Yakasai da ma kewayenta, waɗanda suka nuna mana soyayya suka halarci wannan taro. Kuma haƙiƙa mun yi ilimi, mun samu ƙaruwa, mun fahimci abubuwa da yawa wanda ba mu sani ba. Mun ga girma da cewar mai unguwan ya wuce ma inda muke tsammanin sa. Mun gode wa Allah, kuma mun gode wa dukkanin wanda suka halarci wannan taro. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da wata gudunmawa wajen gabatar da wannan taro, wanda suka nuna farin cikin su, wanda suka halarta.
Muna kuma fatan alkhairi, muna kuma fatan Allah ya yarda mu ma za mu yi ƙoƙarin yin koyi da wani abu daga cikin wannan halayya ko da cewa ba za mu iya ba. Da yanayin yadda 'yan uwansa da 'yan uwansa suke faɗa, gaskiya wani abu mu ma mu wuce gurin ma mu ba mu yi abubuwan da ya a baya ba. Wani abu da mu yi masa fatan alkhairi, fatan mun gode muku kuma da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, wannan rana ce ta farin ciki, kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka yi wannan taro na bikin murnar shekarun mai unguwar Yakasai 84, kuma kaddamar da littafi na tarihin rayuwarsa da aka yi. A hakika wannan abun farin ciki ne, kuma abu ne na ci gaba a gaba ɗayan al'ummar unguwar Yakasai. Allah ya saka da alkhairi waɗanda suka samu halartar wannan taro. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eh, hakika dai za mu yi godiya ga wannan abu da aka yi na taro na wannan kaddamar da littafi. Wato taron ya yi abin mamaki sosai da sosai kwa ya yi duk yadda muke tunaninsa, sai zo ya hawar haka. To muna godiya ga Allah wanda ya bada iko aka shirya wannan taro kuma gashi aka gabatar da shi. Kuma muna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine annabi kuma jagoran mu, kullum da shi muke fakewa a cikin al'amura. Sannan muna godiya da dukkanin sauran al'umma da suka zo wannan taro kuma suka halatta kuma su aka yi duk abin da aka yi. Muna godiya kuma Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah kuma ya biya dukkan abin da aka yi, wayanda suka taimaka da dukkanin al'amura da suka faru. Allah ya biya su kuma ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan taro da aka gabatar na taya mahaifinmu murna na cika shekaru 84 a rayuwa da kuma shekara 34 a kan sarautar mai unguwa yana jagorantar al'umma. Muna taya shi murna, tuhaddithan bi ni'matillahi shukran aka ce. So muna faɗar wannan ni'ima da Allah ya mana kuma muna godiya a gare shi. Mu kuma da muka biyo baya, babban abin da ya kamace mu shine mu koyi da irin halayensa da ake faɗa. An faɗa halaye masu kyau a cikin littafin nan da ina karanta kwanakin baya, wallahi ƙwalla sai da nai ganin yadda suka yi rayuwarsu a lokacinsu da kuma yadda ya taso. Duk da ni na zuwa ƙarshe gaba ɗaya ban fi shekaru 30 da 'yan kai tare da shi ba a yanzu haka daga farawa, wasu kuma tun ma kafin ma ya zama mai unguwa, da shekarar da aka sa shi mai unguwa da shekarar da aka haife ni suka yi anko. To ban ga wasu abubuwa sosai game da shi ba kamar yadda wasu suke faɗa. Da haka dole ni abin da zan faɗa zai karanci, tunda ni har yanzu yaro ne, a cikin 'ya'yansa 11 ni ne na ƙarshe. So abin da na sani ba wani mai yawa bane. To amma dai yadda muke jin ana faɗa dai, muna fatan Allah ya ba mu ikon koyi da halayensa. Babban abin da ake faɗa game da ɗabi'arsa, halinsa wanda kowa yake jin daɗi da shi shine zumunci. In dai kana da alaƙa da shi, to kuna da zumunci da juna. In dai ya san ka, in dai kuna da wata hulɗa, to za ka shaida cewa yadda yake kulawa da zumuncin da ke tsakaninku da shi, ko ka yanke ba zai bari ya yanke ba shi. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ce wadda ita kaɗai za a ishi mutum ya sadu da Allah lafiya. So muna fatan Allah ya ba mu ikon yin koyi. Babban abin da ya ban sha'awa, babban abin da ya burge ni, da na ga 'yan unguwa sun zo, iyaye, samari, 'ya'ya da sauransu. Kuma da aka yi gayyatar, ba wata gayyata ce ta a zo a gani ba, gaba ɗaya kwana 3 da fara gaya mutane ba, amma kuma kowa ya zo cikin farin ciki, yana jin daɗin cewa wanda ya zo ɗin dan shi ya cancanta ya zo wannan gurin domin sa. Muna godiya ga Zauren Baba TV bisa wannan ziyara da suka kawo wannan taro, suka ɗauki dukkanin abin da ya faru. Gashi kuna gani tun da rana har dare yayi da fitila ake ta yi, da kuma irin shirye-shiryen da suke yi. Muna godiya, muna jin daɗin yadda suke gabatar da shirye-shiryen su. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara farin jini, Allah ya ƙara basira. Kamar yadda wani masoyi yake faɗa, masoyin Zauren Baba, na ya rubuta a comment ɗinku cewa Allah ya sa ku kara da Arewa 24. To baba, har CNN ma Allah ya sa ku kara da su. Na gode.